Kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan sabon shiri mai suna 'Yar Cikin Gida. Shiri ne wanda muke bawa 'yan jarida dama domin bayyana abin da ke cikin ransu da kuma bayyana abin da ya faru a rayuwarsu, musamman ta fuskar aiki a wannan lokaci. A wannan rana muna tare da guda daga cikin 'yan jarida a Najeriya, wanda kuma ba baƙo ba ne, fuskarsa ba ɓoyayyiya ba ce, sunansa ma sananne ne. Haka zalika ɗan gwagwarmaya kuma wanda ake damawa da shi wajen fafutukar aikin jarida yadda ya kamata, musamman a daidai wannan lokaci. Ba zan yi katsalandan ɗin faɗar sunansa ba, zan bar shi da shi, wato zan bar ku da shi domin ya bayyana sunansa a gare ku. Babban baƙo, ga ka ga masu kallon mu.
To jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Nasir Salisu Zango, kuma ɗan jarida, ma'aikacin gidan rediyon Freedom Muryar Jama'a da ke nan Kano.
To alhamdulillahi.
Masha Allah.
Kun ji daga bakinsa, aka ce dama waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi.
Wai ta fi daɗi ba?
Dama ai ka san dai karin magana ne.
A'a, na dai ƙara sama wannan da na sani.
A'a, to shi kenan. To alhamdulillah. Ba baƙo ba ne kai a cikin wannan aiki, kuma ba baƙo ba ne kai a cikin wannan gida.
Masha Allah.
Wannan shiri
Matashiya ai tamu ce.
Kai ma ɗan matashiya ne.
Yes.
Wannan shiri na duba wato irin gwagwarmaya da 'yan jarida ke yi ta fuskar aiki da kuma rayuwarsu kacokan. Kafin mu kalli fuskar aiki, duk wanda ya san ka dama ya san ka a cikin aikin jarida. To don haka masu kallo za su so su ji tarihinka ko da a taƙaice ne saboda lokaci.
To, alhamdulillah, a taƙaice kamar yadda na faɗa, sunana Nasiru Salisu Siro, amma an fi sani da Nasiru Salisu Zango. Haifaffen unguwar Zango ne ni a bayan asibitin Murtala a ƙaramar hukumar birnin Kano da kewaye.
Na'am.
An haife ni 1978. Na yi karatun primary, na fara a Festival Primary School, amma ban kammala ba, na yi rabi na koma Ƙofar Nasarawa Primary School. A nan na yi secondary, a nan na yi primary, na yi secondary.
Na'am.
Daga nan na tafi kwalejin share fagen shiga jami'a, wato CAS, nan na yi IJMB. Daga nan na samu gurbin karatu a Jami'ar Bayero da ke Kano a sashin koyon aikin jarida.
Na'am.
Lokacin mass communication ne kawai, ba yanzu ba, na ga yayi yawa.
Na'am. Ba a rarraba shi ba ko?
Eh, bayan na yi mass communication na gama a shekarar 2003, na tafi bautar ƙasa a jihar Anambra da ke gabashin Najeriya. Nan na gama aikin bautar ƙasa, na dawo a shekarar 2004 na fara aiki na koyarwa.
Na'am.
A lokacin shi na fara samu kafin na samu aiki da Freedom Radio.
Wato tsohon malamin makaranta ne.
Tsohon malam makaranta ne gaskiya, kuma na ma yi je jami'a a wannan kwalejin ilimi ta tarayya da ke nan Kano, FCE.
Na'am.
Na yi babbar diploma akan ilimi.
Na'am.
Don haka zan iya cewa ma a ilimin ma bayan na shiga ta katanga, daga ƙarshe na dawo na shiga ta ƙofa, na zama yawwa ƙwararre.
Mm. Mm. Ta ƙofa. Eh, bayan an
Yawwa, to amma ban daɗe a koyarwar ba, Allah ya sa na dawo Freedom Radio lokacin tana da shekara ɗaya a shekarar 2005.
Na'am. Da kafa.
Eh.
Na'am.
Na fara aiki a wannan shekara ta 2005 har zuwa kan tun ina reporter har na zama presenter mai gabatar da shiri kenan.
Mm. Mm.
Na zo na zama manaja, musamman shirin Inda Ranka.
Na'am.
Da ina karanta labarai, na zo na zama mai gabatar da shirin Inda Ranka, presenter.
Na'am. Mm.
Na zama shugaban shirin unit ɗin Inda Ranka ɗin.
Na'am. Mm.
Daga baya na zama shugaban sashen al'amuran yau da kullum na Freedom Radio gaba ɗaya.
Mm. Mm.
Da yanzu kuma na zama shugaban sashen labarai na Freedom Radio gaba ɗaya.
Na'am. Na'am.
So a wannan lokacin dai ana ta fama, duk da na tsallake wani abu, shekarar 2011 na taɓa yin aiki na wucin gadi da gidan rediyon Jamus da ke ƙasar Germany.
Mm. Na'am.
Kuma har yanzu ma ina tura musu da rahotanni a matsayin wakilinsu a nan Kano. A taƙaice wannan shine a tarihi na a taƙaice na aiki. Idan kuma muka shiga gida, ina da aure, mata ɗaya da 'ya'ya huɗu.
Mm.
Wataƙila wannan a taƙaice na take komai, na gaya ma komai da komai nawa.
Eh. Ka ce akwai uku na hanya.
Su 'ya'yan ko kuwa matan?
A'a to, a to.
To Allah ya kawo na alheri.
To, a kai magana akan misali takaitaccen tarihin rayuwarka.
Yawwa.
Ga shi ka faɗa a ciki cewar da ka koyar a makaranta, sannan ka fara aiki na jarida musamman a gidan Rediyon Freedom kamar yadda kake aiki a halin yanzu.
Eh.
Me ya ja hankalinka na shiga wannan aiki?
To, in ka kula kafin na fara aikin koyarwa, bayani na ce na karanci aikin jarida.
Mm. Aikin jarida. Mm.
To komai kaddara ne a gurin Allah.
Mm.
So tun ina ƙarami Allah yana gani ina sha'awar aikin jarida.
Na'am. Mm.
Nakan na kalli talabijin musamman CTV a wancan lokacin kafin ta zama ARTV, nakan kwaikwayi masu labarai irin su marigayi Umar Sa'id Tudun Wada, irin su marigayi Abdulrahman Nuraini.
Na'am. ARTV. Mm. Na'am.
Duk daga baya kuma na zo ina sha'awar su, ina ɗan ƙanƙani suna karanta labarai kuma ina kwaikwayar su a lokacin.
Mm.
Har daga baya kuma Allah ya ƙaddaro na zo na girma, kuma Allah ya tabbatar na shiga na fara yin na shiga koyon aikin jaridar.
Aikin. Mm.
Kaga abin tun daga tushe yana bi na.
Daga tushe, wato tun kana ƙarami.
Yauwa, tun ina ƙarami abin yana jikina. Daga baya bayan na zo na fara aiki kuma Allah ya ƙaddaro su waɗannan da nake gani ina kwaikwaya suka zama kuma na zo na fara yin aiki na farko a ƙarƙashin su. Su suka koya min komai na aikin jarida da ma bibiyan labarai da sauransu.
Mm. Na'am.
Sannan kuma kaga duk da na tsallaka na shiga ɓangaren malinta, wannan ma Allah ne yayi zan je na yi wani abin na taka wata rawar.
Na'am. Ka ba da gudunmawarka kuma.
Yauwa, tunda har yanzu ina ganin manyan mutane za su ce malam ai ka koyar da ni a makaranta kaza, ka koyar da ni a makaranta kaza. Ina alfahari da wannan. Kaga shi ma ɓangare ne na rayuwata.
Mm.
Haka kuma gashi na zo aikin jaridar, waɗanda za su ganni su yi min magana akan aikin jarida bana iya tuna su.
Mm.
Kuma Malam Abubakar, na sha gaya maka cewa ni aikin jarida ya min komi, because na shiga cikin mutanen da ban isa in shiga cikinsu ba. Na canza abin da ba zan iya canzawa ba ordinarily in ba don aikin jarida ba. Na kawo sauyin da har abada kuma ba za a ƙara komawa gidan jiya ba. Na yi abubuwa tare da mutane waɗanda nake ganin sun kawo wa duniya ma wani sauyi wanda har duniyar ta ɓata ba za a taɓa mantawa da wannan taka rawar da muka yi a wannan ɓangaren ba.
Na'am. Eh, ba za a manta da gudunmawar da suka bayar ba. To.
Don haka ina alfahari da wannan, kuma ina gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kasance silata mutane da yawa sun yi wasu abubuwan.
To alhamdulillah. A cikin wannan aiki misali tun daga farko ba ka rasa shi da irin ƙalubale musamman ta fuskar aiki da kuma ta fuskar mu'amala da jama'a, tunda aiki ne wanda ya shafi mu'amala da jama'a iri daban-daban.
Haka ne. Eh.
Akwai ƙalubale da ka iya fuskanta misali wajen ɗauko rahotanni ko kuma ka kawo ko wajen gudanar da aikin a cikin gida ko a waje. Waɗanne irin ƙalubale aka fuskanta a yayin da aka fara aiki zuwa yanzu?
To, dama sai dai in faɗa a taƙaice ba.
Sai dai ka faɗa a taƙaice. Mm.
Na farko babban ƙalubalen da zan ce na fuskanta a gurin aikin jarida shine lokacin da a shekarar 2008, kaga bayan shekara ta 3 kenan da fara aikin jarida.
Na'am. Ka fara aiki. Mm.
To, na je aiki a ƙofar Nasarawa, 'yan daba suka biyo ni tunda su na je yi wa aikin.
Mm.
Akwai 'yan masu yaƙi, jami'an yaƙi da shan ƙwayoyi sun zo sun yi kame a wani guri, kuma a dalilin kaman wasu daga cikin 'yan ƙwayar suka faɗa ruwa suka mutu.
Na'am. Na'am.
To bayan sun tafi ni kuma na zo aikina na jarida wanda dole sai na bi diddigi, na kutsa cikin 'yan daban nan, na gano menene ya faru, wace me suka yi kuma me aka yi musu.
Mm. Mm. Mm.
To bayan na ma gama abin da zan yi, wanda daga ciki ko ya sha taimar karo ne ko kuma dai menene ya angiza ragowar.
Mhm.
Ma'ana ya
Wato ya ɓaro jirgin ka dai.
ɓaro jirgi na, wataƙila da ya ɓaro jirgin nawa.
Mm. Eh.
Don haka nan da nan ya fara surutu da hayaniya har ta kai sauran ma sun hankalinsu ya yi kai.
Mm.
Suka biyo ni a guje da wuƙa ko kuma in ce wuƙaƙe, ina gudu duk da haka da wani saran aka.
Mm.
Amma dai na da iya kasan ina da gudu na, ina bal kuma na san inda ya kamata in gudu. So don haka wannan ƙalubale ne na farko a rayuwata, kuma ya ƙara koya min wasu darussan a aikin jarida.
Mm. Na'am. Mm.
Haka kuma akwai rahoto da na taɓa yi ba daɗewa, tunda ba a fi shekara 4 ko 5 ba.
Mm. Na'am.
Shine rahoton wata makaranta a Kano wacce ake zargin ana lalata yara a makarantar.
Mm. Yara wane iri?
Na bi wannan rahoton yau maza.
Maza wane jinsi? Mm. Mm.
Abin da ya faru a wannan rahoton ba wai labarin ne babban abin mamaki ba.
Na'am.
Yadda duniya ta yi ca a kan labarin, kowa yana faɗar abin da yake rabansa.
Na'am. A albarkacin bakinsa.
Sannan kuma da Barazana da na fuskanta a lokacin ta zancen kisa, za mu kashe ka, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, wannan ma ƙalubale ne. Sannan kuma a ƙarshe
Sosai kuwa, rayuwa guda.
sauyin da labarin ya kawo shi ma wani abu ne da nake alfahari da shi.
Mm.
Domin bayan da muka yi labarin, duk da hayaniyar da ya jawo, gwamnatin jihar Kano ta kafa kwamiti a kan labari na.
Na'am.
Aka gayyato manya-manyan mutane na Kano, aka kirawo shaidu. Ina ɗaya daga cikin waɗanda aka kirawo tare da ni da mai gidana marigayi Umar Sa'id Tudun Wada, Allah ya gafarta masa.
Amin, amin.
A cikin ɗakin gidan gwamnati muka fuskanci wannan kwamitin, na yi musu bayani. Cikin bayanin da na yi musu, na gaya musu cewa na yi shekara guda ina binciken wannan labarin, amma ban samu hujjan yin labarin ba sai a wannan lokacin.
Mm.
Daga ƙarshe kwamitin nan ya tabbatar cewa an aikata wannan laifin, ya je makarantar ma ya gano waɗansu laifuffukan da ni ban faɗa ba, kuma aka zo aka bayar da gyara, aka rufe makarantar sai da aka yi wannan gyaran, aka kuma saka matakai wanda in Allah ya da irin wannan abin ba zai ƙara faruwa ba. Wannan ba zan taɓa mancewa da shi ba. A cikin 'yan makarantar akwai wanda suka riƙa yin barazana ta social media, suna cewa za su kai ni ƙara, za a ɗau mataki a kaina, ƙarshe na ya zo.
Mm.
Ƙarshe da yawa daga cikinsu sun bugo min waya ko kuma sun ƙara rubutawa cewa sun fahimci cewa akan gaskiya nake, kuma wancan karan sun yi ba daidai ba, kuma sun fahimci cewa dama ba sharri na yi musu ba.
Mm.
To alhamdulillah. Sannan ba kamance ba, mun taɓa yin labarin yara marayu.
Mm.
Kaga wannan misali na makaranta, kaga an kawo sauyi.
Eh. Mm.
Sannan kuma na yi labarin marayu wanda aka cinye musu kuɗinsu wajen miliyan 36.
Na'am.
Dalilin aikin jarida, ba don na isa ba, don ƙarfi na ba, ba don komai ba, dalilin aikin jarida muka yi sanadiyar kuɗinsu ya dawo.
Mm.
Alƙalin da ya yi ake zargi ya yi abin, aka kore shi daga aiki. Shi kuma wanda aka haɗa kai da shi aka ci kuɗin, aka ɗaure shi, har yanzu yana kurkuku.
Mm.
Wannan ma sauyi ne, kuma ina gode wa Allah kan irin waɗannan. Waɗannan na kusa-kusa da ƙwaƙwalwata ta tuno.
Wanda za su iya zuwa a yanzu.
Banda wannan, na yi imani hatta cin zarafin mutane ba gaira ba dalili da jami'an tsaro suke yi, shirye-shirye irin namu sun sa an dakata da irin waɗannan ko kuma an rage.
Mm. Mm. Mm.
Domin sau da yawa zaka ji an ce wane mai mukami kaza ya yi wa wane ɗan ƙanƙani kaza laifi, ko ya karɓi kuɗinsa an dawo masa da su, ko kuma shi ma wanda ya abin an kama shi, ko wani abu makamancin haka. Mun taɓa yin labarin wasu jami'an tsaro guda uku da suka kama yarinya, suka ɓoye ta a wani guri, suka riƙa yi mata fyaɗe.
Mm. Mm.
Muka yi ta bin labarin, muka yi ta bin labarin zamanin a AIG Tambari Yabo wanda ya ritaya.
Mm.
Lokacin yana kwamishinan 'yan sanda a Kano, da shi muka riƙa bin abin har sai da ta kai an kama waɗanda suka yi wannan abin, 'yan sandan nan, an musu hukunci, an ɗaure su, kuma an yi wa yarinya adalci. To waɗannan zaka ga duk da cewa abubuwa ne kuma da za su jawo maka baƙin jini ga su waɗanda abin ya shafa, amma su ma zaka ga ai ba duk gaba ɗayansu ne suke son irin wannan abin ba.
Mm. Mm.
Kuma duk sana'a akwai nagari, akwai na tsakiya, akwai kuma wanda yake zaka ga sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ko.
Akwai kuma akasin haka. Mm.
So don haka kowace irin sana'a tana da wannan, ba wai jami'an tsaro ne kawai ba.
Gaskiya ne. To alhamdulillah.
Amma alhamdulillah su suka fi mu'amala da mutane, kuma mu ma muna mu'amalantar su, muna faɗa abin da suka yi na alkhairi, akasin haka ma kuma muna faɗa.
Mm.
Kuma wannan iya caccanza abubuwa. Na yi imani akwai abin da zai faru, mutum zai niyyar yi a ce fa, amma in inda ranka ta ji abu zai faru, abin ya zama ruwan dare, za ka ga ana iya canza abu saboda inda ranka.
Fa na bakka. Mm.
So wannan abin alfahari ne, duk da akwai haɗari da ake tsallakewa, amma dai tunda mutane suna samun waraka, alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Gaskiya ne. To alhamdulillah. Mm. Mm. Ana samun nasara kuma alhamdulillah.
Yawwa, kuma ana samun nasara.
To masha Allah, masu kallon mu, kada ku sha'afa. Shirin 'Yar Cikin Gida kuke kallo daga nan kafa ta Mujallar Matashiya, wanda muke tattaunawa da malam ko na ce malam.
Malam ai Garzali kuma shehi ike ce mu, amma ban san inda ya samo shehin ba.
To,
Ka san akwai shehi kala kala.
to ni bari na ce malam ɗin.
To na yadda.
Malam Nasiru Salisu Zango, a ɗan jarida kuma ɗan gwagwarmaya a wannan lokaci. Za mu ɗan karɓo saƙon talla, idan muka dawo shirin zai ɗora.
Babu shakka idan ana batu na tsage gaskiya komai ɗacinta.
Idan kuka samu Mujallar Matashiya, zance ya ƙare.
Gidan jaridar da ke ƙoƙarin zaƙulo labarai managarta.
Tare da ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa.
Domin kallon labarai da shirye-shirye za ku iya samun mu a shafinmu na YouTube.
Mai suna Mujallar Matashiya.
Ko a Facebook shi ma a Mujallar Matashiya.
Domin karantawa a rubuce, ku ziyarce mu a matashiya.com Ko a Twitter @mmatashiya.
Za ku iya kallon kyawawan labarai a cikin hotuna a shafinmu na Instagram.
@mujallarmatashiya.
Gani ya kori ji.
Mujallar Matashiya, tsage gaskiya komai ɗacinta shine takenmu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kafin mu ɗan karɓi saƙon talla, ka zayyano irin nasarori da kuma wasu daga cikin ƙalubalen da aka fuskanta a cikin wannan aiki. Akwai yanayi da ake samu na canji, musamman idan ka kalli yanayin tsarin aikin a baya da kuma tsarin aikin a yanzu. Kusan mutane waɗansu a iya cewa ba a fahimci menene aikin jarida ba, da kuma irin wani irin canji za ka iya tunawa an samu daga lokacin da ka fara aiki zuwa yanzu a tsari na gudanar da aikin jarida.
To, zamanin da na fara aiki, alhamdulillah, kaga gidan rediyon Freedom shine kadai gidan rediyo mai zaman kansa a Kano. In ka cire Ray Power da sun dan fito, amma kuma a lokacin sun ɗan yi ƙasa.
Ƙasa.
Freedom Radio ta shigo, kuma zuwan Freedom Radio ya danne duk wani gidan rediyo da yake a Kano. To, a wancan lokacin kaga farko farko muna aiki ne cikin sha'awa da kuma bin ƙa'ida ba tare da sa kwaɗayin abin duniya a zuciyarmu ba. To, yanzu an samu kafafen yaɗa labarai da yawa sun zo, kowa yana iyakacin ƙoƙarinsa, yana ba da gudunmawa, alhamdulillah. To, amma za ka ga cewa irin ƙarko ko kuma nagarta na bin labari, ka bibiye shi akan gaskiya kuma ka yi shi akan gaskiya ba tare da wata matsala ba, yana ɗan samun ɗan tasgaro da ya kamata a ce kafafen yaɗa labarai sun haɗa kai sun magance shi.
Me ya jawo haka?
Yawa, abin da ya jawo haka watakila shine damar zaɓi. Alal misali, zan yi labari a matsayin na ɗan jarida Nasiru Zango, na yi bincike, na gano wani sharri da ake wa mutane cikin sauƙi, wanda aka abin ya shafa zai iya zuwa watakila ya bada kuɗi, watakila ya bada labarin a baibai ga wani gidan rediyon, ya fito ya ce ai wancan labari da aka yi ba gaskiya ba ne. Wannan an yi shi da yawa. Kaga
Amma hakan ba zai iya mayar da aikin wato hannun agogo baya ba, ko ya mai da aikin baya?
Ai shi ne nake gama, ya ɗan kawo tasgaro, ya ɗan sa aikin ya zama karsashinsa ya ɗan ragu. Sannan kuma da yawan mutane in sun fita aiki sun fi tunanin abin da za a samu ba shi maimakon shi kansa labarin. Za ka ga abin takaici ne, kaga duk da cewa wannan an daɗe anai, 'yan jarida sun je gurin aiki, kuma bayan sun gama su tsaya su yi layi suna jira a ba su kuɗi. To, wannan ma kaga yana kashewa labari ko kuma yana kashewa aikin jarida gwiwa, domin za ka ga an fi rubuta labari kan abin da ka samu na kuɗi fiye da gaskiyar haƙiƙanin gaskiyar labarin.
Armashi.
Don haka abu ne mai sauƙi mutum ga labari na gaskiya a ƙi wallafawa, domin wanda aka je labarin gurinsa bai ba da wani abu ba.
To amma menene ya jawo wannan matsala?
To, abubuwa da yawa: talauci ko kuma fargabarsa, rashin wadatar zuci watakila a wani gurin, sannan kuma da wasu gidajen jaridun da ba sa biya.
Na'am. Na'am.
Mutum za a ɗauke ka aiki amma babu albashi, za a ce kawai ID card ɗinka shine albashinka, ko kuma a'a, za a baka albashin da kai da kanka da wanda i baka ya san cewa ba zai ishe ka rayuwa ba. Kaga watakila bayan ka karɓi wannan, dole kuma idan ka ga wata dama da za ta koda za ta kauce hanya, in dai ba za a ganka ba, sai kaga kayi irin wannan.
Sai ka nemi ƙari.
To, wannan ya kawo wa gaskiya aikin jarida ƙalubale, wanda wani lokacin ma sai kaga ana yi wa 'yan jarida kuɗin goro, ana cewa duka ai 'yan brown envelope ne ko kaza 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 da sauransu. Shi yasa ko da mutum kun yi wani abu baka saka labarinsa ba, sai ce ai dama kuɗi ake bayarwa a kisawa, ko kuma kuɗi aka bayar aka saka. Ko da yaushe tunanin kenan. Yawwa.
To, waɗanne hanyoyi kake gani za a bi wajen ganin an ɗinke waccan ɓaraka wadda za a iya cewa barazana ce ga aikin da ma'aikatan da ma kuma al'umma baki ɗaya?
To, na farko a samu haɗin kai tsakanin 'yan jarida. Yadda in aka samu haɗin kai shine za su ringa haɗuwa, in waɗannan ba a biyan su albashi, in yajin aiki ne ma za a haɗu, misali da gidan rediyo A da gidan rediyo B da gidan jarida C, a haɗu a nemi haƙƙin tare. Wannan zai sa duk gidan jarida da ba zai iya biyan albashi ba zai rufe. Kaga Ba zai yi a yi hangin ɗin mutum ya zama an ɗangale ka, an wakabce ka, kai ga kana aiki amma kuma baka da albashi ba. Dole a gurin aikin nan a nan za ka riƙa samun kuɗin yau da kullum. Sannan kuma a riƙa wayar da kan 'yan jaridu su riƙa gane cewa aikin jarida ba aiki ne na yin kuɗi ba, amma fa aiki ne na samun rufin asiri. Aiki ne da za ka gama shi in kai sa'a ka yi shi yadda yake so, a lahira ba ruwanka da matambaya. Kai kan aikin ka yin tambaya, amma a lahira in ka je zai tseratar da kai daga hannun matambaya a lahira.
Na'am.
So in mutum ya sa wannan imanin ma a ransa, kuma ya fahimci cewa duk abin da ya samu dama Allah ya rubuta sai ya samu, duk abin da baka samu ba kuma dama Allah ya rubuta ba za ka same shi ba. To wannan zai sa zai ƙara wa 'yan jarida karsashi su riƙa yin abin da ya dace. Sannan kuma masu gidajen jarida su riƙa biya daidai abin da ya kamata, duk da cewa akwai ƙalubale da yawa na matsalar tattalin arziki, wani yakan sa wasu su iya biya, wasu ba su iya biya.
Na'am.
Amma wanda ba zai iya biya ba, ina ga ba dalilin da zai zama dole sai yi aiki. Misali sai i canza fuska wacce za a ɗan samu wani abu, ko kuma ya ɗauki daidai ruwa daidai ƙurji.
Mm. Ko kuma ya ɗauka daidai ruwa aka ce daidai ƙurji ko? To alhamdulillah.
Yawwa.
Akwai matasa waɗanda za ka ga akan yi karatun aikin jaridan nan da yawa a kwalejoji ko kuma jami'a, akan yaye mutane ɗalibai da dama. Akwai waɗanda suke da kishi ko kuma son ra'ayin aikin jarida. Wace shawara za ka ba su?
To, shawarar da zan ba su shine kusan kullum ina ba su. Aikin jarida aiki ne mai kyau kuma da kowa ma zai iya yi idan yana da karsashi.
Mm.
Kuma aiki ne wanda za ka iya yin sa a duniya ka samu alheri, lahira ma kuma ka samu alheri. Aiki ne na jin ƙan jama'a.
Mm.
Aiki ne da za ka shigo shi kuma ka tafi ka je ka gamu da Allah salin alin idan ka yi shi yadda ya dace.
Na'am.
Don haka su shigo, kuma idan mutum ya shigo aikin jarida kada ya ce ya gama aikin, ya koyi aikin jarida amma kuma zai zo lallai sai an ɗauke shi a wani gidan jarida yana aiki ana biyan sa albashi. Kada mutum ya haka. Mutum zai a aikin jarida akwai albarka da yawa, kamar nagge ne daɗi goma.
Mm.
Naman saniya kenan.
Na'am.
Za ka iya zuwa ka yi tunani ga ilimin ka samu na aikin jaridar, ka kafa wani abu da zai zama kai kake ɗaukan mutane aiki, ba kai ne kake neman aiki ba. Kamar alal misali, ba wai ganin ido ba, ku misali Matashiya.
Mm.
Ai kaga da kuka yi karatun sai ku zo kuka kafa Matashiya, sai kuma kuke aiki, sai kuma kuke ɗaukan mutane aiki. Kaga kun taimaki gwamnati, kun taimaki kanku, kun taimaki al'umma, kuma kun taimaka wa aikin jarida. To kowa da zai karanto aikin jarida ya shigo kasuwa, abin da ya kamata ya riƙa tunani, me zan yi wanda zan sama wa mutane aiki, ba ya zan yi na samu aiki ba da kaina.
Na'am.
Akwai irin waɗannan da yawa. Akwai Jafar Jafar, abokina ne yake da Daily Nigerian, da muna tare da shi yana gidan jarida na Daily Trust, daga baya kaga ya kafa nasa.
Mm.
To duk wanda ya sami irin wannan damar, kamata yi kada ya riƙa tunanin ai kawai sai an ɗauke ni aiki. A'a, akwai albarka da yawa, akwai inda mutum zai faɗaɗa, mutum zai riƙa tsara shirin nemo talla.
Na'am.
Alal misali, ko akan wannan ma mutum zai iya yin kuɗi ma fiye da wanda yake a cikin aikin jaridar.
Mm.
Alal misali, ka karanta aikin jarida, ka zo ka sami gidajen jarida su baka dama ka riƙa nemo talla a gurin 'yan kasuwa, kana kawowa kana cire kamasho.
Na'am.
Wannan kaɗai akwai mutanen da suke wannan ba su da aikin komai sai wannan, kuma in ka gansu zaka gansu lafiya, har ma sun fi wanda yake surutan aikin jaridan ma samun kuɗaɗen shiga. Kuma kaga a haka in mutum ya yi bunƙasa abinsa zai ma fa iya ɗaukan mutane aiki.
Na'am.
Kaga an rage wa gwamnati wahala, kuma mutum ya taimaki kansa ya kuma taimaki al'umma.
Na'am. To alhamdulillah. Saboda lokaci dole za mu ɗan dakatar da shirin a yanzu, zuwa wani lokacin a nan gaba idan hali ya yi za mu dawo.
Masha Allah, godiya nake.
Don haka sai kai sallama ga masu kallon mu.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, na gode sosai.
Mm.
Ne muku ban kwana, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ka saba da faɗar masu sauraro.
Eh, ban na saba, ai ka san wata inda a san mutum a san cinikinsa.
Gaskiya.
Ni ba kallo na ake ba, sauraro na ake.
Amma yanzu an kalle ka.
Eh to alhamdulillah, ba dalilin Matashiya.
Lallai. Masu kallon mu, saboda lokaci dole a nan za mu gimtse bakin shirin. A madadin bakon namu a cikin wannan shiri ba a mujallar Matashiya ba, Malam Nasiru Salisu Zango, da dukkanin abokanan aiki a mujallar Matashiya, Rufaida Idris, Fatima Abdulhadi Hotoro, Ahmad Haisam ya sada da ku. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗa wani makon idan Allah ya kai mu. Bisalam.